Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna Ƙarshen Zamani, wanda ni marubucin littafin Muhiddin Umar Musa nake karanto muku. A karatu na baya mun tsaya a inda Shaiba ya gama shiri tsaf domin dai tarbar Girema, wato yayan Lawan, domin ya bayyana masa gwaggwaɓar tayin da ya tanadar domin ƙanin nashi idan har ya amince ya bar ƙanin nashi ya zama ɗaya daga cikin ɗalibai da yake so ya raina su zamo jigo a cikin rundunar Aswad. Shin yaya wannan ganawa tasu za su kasance? Ku biyo mu a cikin wannan babi. A daidai nan dai muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Shaiba Stoney ya tarbi Girema da murmushi shimfiɗe a fuskarsa a cikin ofishinsa. Maganar gaskiya ita ce, Shaiba tuntuni ya yi tsammanin cewa Girema zai zo, domin a lokacin tattaunawarsu ta farko Girema ya nuna sha'awarsa a kan batun tayin da Shaiba ya ce zai musu. Dangane da mahaifin Rufa'i kuwa, wato Rabi'u, Shaiba ba ya sa ran wannan mutumin zai zo saboda halayyarsa da ya gani tun farko, wadda take nuna saurin yanke hukunci ba tare da ya tsaya ya faɗaɗa tunaninsa ba. Shaiba ya zauna a kan kujerarsa sannan ya yi wa Girema nuni da ya zauna. Dan Allah ka zauna a nan mu fara tattaunawar da ta haɗa mu. Na san ka zo nan ne saboda kana buƙatar sanin tayin da zan yi wa ɗan uwanka wanda gidan Gilu ba za su iya yi masa ba. To saurara ka ji tayina. Bayan tattaunawa ta ɗan lokaci, Shaiba ya gaya wa Girema sak irin abin da ya gaya wa iyayen Aliya. Tun daga kan fasahar da zai ba Lawan har zuwa albashin da Lawan ɗin zai riƙa ɗauka. Shaiba ya yi wa Girema alƙawari cewa da zarar ƙanwar Lawan ta cika shekara 10, ita ma ko da a ce ƙwazonta ya kai grade 3 ko bai kai ba, zai karɓe ta a matsayin ɗaliba. Sannan kuma zai taimaka wa Girema ya kai level 69 kamar yadda ya yi wa iyayen Aliya alƙawari. Bayan jin wannan tayin da Shaiba ya yi masa, Girema da farko bai yarda da abin da Shaiba ya faɗa ba, kamar dai yadda Faisal shi ma bai yarda a karon farko ba. Amma kuma a lokacin da aka nuna masa fasaha wadda ta kai darajar grade 4, nan da nan ya daina shakku a kan Shaiba. A ƙarshe dai suka cimma yarjejeniya inda aka amince cewa Lawan zai zo gidan Shaiba a lokacin da ya cika shekara 10. Bayan gamawa da wannan al'amari, Shaiba ya fara tunanin abin da zai yi a nan gaba dangane da samar da sojojin yankin Aswad. Shirinsa na farko shi ne zai fara ne da haɗe sojojin da ya samu a yankin Aswad da kuma waɗanda ya zo da su waɗanda ya gada daga gurin mahaifinsa. Idan ya yi hakan, yana son ya tantance matakin ƙarfi na kowane soja sannan ya raba muƙamai a tsakanin sojojin ta hanyar yin la'akari da ƙarfinsu.
Bayan haka Shaiba ya haɗu da Kwamanda Faruk da kuma Sarkin Gida Sanda domin su tattauna a kan wannan al'amari. Kamar yadda kuka riga kuka sani cewa ina son na samar da runduna ta yankin Aswad. To da farko dai ina buƙatar na san ƙarfin sojojin da muke da su. Kaka Sanda, ina son ka gaya mini ƙarfin sojojina waɗanda na zo da su daga babban birnin Shannara, waɗanda na gada daga Baba. Shaiba ya faɗa. Nan da nan Sarkin Gida ya ba shi amsa da cewa, sojojin da muke da su ɗaya daga cikinsu yana a level 23, akwai wani a level 24, akwai uku a level 25, akwai biyu a level 26, sannan akwai mutum ɗaya a level 27, akwai kuma mutum biyu a level 28. Dukkanin waɗannan sojojin naka suna da ƙwazo da yake da darajar Grade 2. Kai kuma fa, yaya ƙarfin sojojin da suke ƙarƙashinka? Shaiba ya faɗa a lokacin da yake kallon Kwamanda Faruk. Shi ma kwamandan nan da nan ya ba da tasa amsar. Idan aka haɗa har da ni, akwai sojoji guda 30. Tara daga cikinsu suna da level 17, shida kuma suna da level 18, biyar suna da level 19, uku suna da level 21, huɗu suna da level 22, ɗaya a level 23, ɗaya a level 24, ni kuma ina a level 29. Dukkaninmu muna da ƙwazo mai darajar Grade 2. To ba laifi, za mu iya farawa da waɗannan, Shaiba ya faɗa. Bayan haka Shaiba ya yanke shawarar cewa nan da wata 6 zai ƙaddamar da samar da rundunar yankin Aswad. A lokacin zai rarraba matakin sojojin kamar haka: daga level 0 zuwa level 1 yana da muƙamin ɗalibi, daga level 10 zuwa level 19 yana da muƙamin sabon soja, daga level 20 zuwa level 29 yana da muƙamin soja, daga level 30 zuwa 39 yana da muƙamin corporal, daga level 40 zuwa 49 yana da muƙamin sergeant, daga level 50 zuwa 59 yana da muƙamin lieutenant, daga level 60 zuwa 69 yana da muƙamin captain, daga level 70 zuwa level 79 yana da muƙamin major, daga level 80 zuwa 89 yana da muƙamin colonel, daga level 90 zuwa 99 yana da muƙamin general. Kuma kowane soja zai samu albashi ne daidai da muƙaminsa. Misali, daga level ɗin ɗalibi zuwa level ɗin general, ɗalibi zai samu albashin low grade crystals guda 50, yayin da generals za su samu albashin high grade crystals guda 800. Haka kuma akwai doka na shekarun da mutum dole ne ya yi a matsayi kafin ya samu ƙarin matsayi zuwa matsayi na gaba. Misali, ɗalibi yana da buƙatar ya yi zama a muƙamin ɗalibi na tsawon wata 6 kafin ya samu ƙarin matsayi zuwa sabon soja, ko da kuwa izzarsa ta zarce ta ɗalibi. Shi kuwa colonel yana da buƙatar ya yi shekara 25 a matsayin colonel Kafin ya samu ƙarin matsayi zuwa matsayin Janar, ko da kuwa a ce ya izzarsa ta haura ta muƙamin Kanal, dole ne sai ya cimma waɗannan shekaru kafin ya samu ƙarin matsayi. Bayan sun ji yadda Shaiba ya rarraba matakan sojojinsa, Sanda da Faruk suka cika da matuƙar mamaki, saboda wannan yaron da ke gabansu yana tunanin samun Spiritual Pseudo Shura a cikin sojojinsa, bayan su a iya saninsu samun mutum da ya kai matakin Spiritual Emperor a wannan zamanin abu ne mai wuya. A nashi ɓangaren kuwa Shaiba bai damu da halin da suka tsinci kansu ba, shi dai ya san lokaci ne kawai ya rage masa kafin ya samu abin da yake so. Nan da shekara 30, lokacin da jijiyoyin sinadarin ki na wannan yankin suka farfaɗo daga cutar da take damunsu gaba ɗaya, kaurin sinadarin ki da yake wannan yankin zai ƙaru ta yadda za a iya samun Spiritual Emperor a wannan yankin. Ina son na ƙaddamar da wannan runduna ta yankin Aswad nan da wata 6, kuma ina son a gina wurin da zai zama shi ne shalƙwata ta wannan runduna da zarar mun samu ribar wannan amfani na farko da muka shuka. Ina son a cikin abin da bai haura shekara guda ba, mu ƙara yawan sojojin da ke cikin garin nan. Game da sojojin da muke da su a halin yanzu, za mu yi ƙoƙari mu samar musu da magungunan izza waɗanda suke da darajar Grade 1 domin mu taimaka musu su ƙara ƙarfin izzarsu. Su dai waɗannan magunguna na izza da ake magana a kansu, magunguna ne waɗanda ake haɗa su da wasu sinadarai waɗanda suka haɗa da irin su jinin aljanun dabbobi, naman aljanun dabbobi da kuma ƙashi na aljanun dabbobi da sauran abubuwa waɗanda ake haɗa su guri ɗaya, kuma waɗannan magunguna suna yin ayyuka daban-daban tun daga kan warkar da ciwo har zuwa ƙara ƙarfin izzar wanda ya yi amfani da su ta hanyar taimaka musu su karya bangon da ya tare su daga ƙarshen wani mataki zuwa farkon mataki na gaba. Waɗannan dai magunguna waɗanda suke haɗa waɗannan magunguna ba kowa ba ne face waɗansu ma'abota izza wanda ake kira da alchemist. Waɗannan ma'abota izza sun ƙware ne a fannin harhaɗa magani, kamar dai yadda ma'abota izza masu sarrafa iron da ma'abota izza waɗanda suka ƙware a fannin ƙira suke yin ayyukansu. Dukkan wani fasahohi da waɗannan mutane suke koya suna mai da hankali ne wajen yanayin yadda za su tallafa musu su harhaɗa magunguna masu inganci waɗanda za su taimakawa ma'abota izza. Jin hakan ke da wuya, Faruk ya cika da farin ciki sosai. Rayuwa za ta canza a yankin Aswad, kuma yana farin ciki sosai da ya zama da sa hannunsa hakan ta faru. Kaka Sanda, kada ka manta muna buƙatar ka samo mana bayanai dangane da su ma waɗannan alchemist ɗin. Muna da buƙatar mu yi shiri sosai idan muna son mu cimma abin da muka sa a gaba. Shaiba ya faɗa fuskarsa cike da murmushi. Yana yin farin ciki sosai dangane da yadda al'amura suke tafi masa Kai tsaye ba tare da wani cikas ba. Bai daɗe da farfaɗowa daga dogon suma ba, ya farfaɗo ne a lokacin da bai wuce sati 3 ba. Amma kuma zuwa yanzu abubuwa da dama suna yi masa daidai a rayuwarsa. Nan kusa ina sa ran zan gama tattara bayanan farko dangane da ma'abota izza waɗanda suka ƙware wajen sarrafa Irid da kuma waɗanda suka ƙware wajen ƙira. Zan yi ƙoƙari in haɗo da na alkamis ɗin, dattijon mutumin ya faɗa cikin girmamawa. Bayan tattaunawa ta wani lokaci, Faruk da Sanda suka fita suka bar Shaiba a cikin ofishinsa. Yin hakan ke da wuya Sakatariya Mairo ta shigo cikin ofis ɗin. "Shugabana, na gama tattara bayanai dangane da matsakaicin yadda ake buƙatar shinkafa, alkama da masara a wannan yanki." Sakatariyar ta faɗa fuskarta cike da murmushi. "Oh, ina jinki, faɗa mini." Dangane da abincin da aka yi amfani da shi wanda suka shafi waɗannan hatsi, a shekara da ta wuce an ci shinkafa wadda ta kai ton 300, alkama ton 150, yayin da masara aka ci wadda ta kai ton 200 a kowane wata. Idan muka yi la'akari da wannan bayanin kuma muka yi duba da shukar da muka yi ta hekta 3, abin da za mu iya samarwa ga mutanen wannan yanki shi ne za mu iya samar da kashi 2 cikin ɗari na abin da ake buƙata a kasuwar wannan yanki. Haka kuma na yi bincike a kan yanayin yadda ake buƙatar kayan marmari a cikin wannan birni kuma na ga ana da buƙatar su sosai. Saboda haka ina tunanin idan za a ƙara a kan abin da muke shukawa nan gaba, ya kamata a ƙara da waɗannan abubuwan saboda za su kawo riba. Na gode da waɗannan bayanan da kika samar mini, Mairo, Shaiba ya ba ta amsa cike da gamsuwa. Bayan haka Shaiba ya ɓace inda ya bayyana a cikin pocket dimension ɗinsa ya shiga halwar izza. Yana gab da shiga level 33 inda ya yi ƙiyasin cewa a cikin abin da bai haura sati guda ba zai kai ga shiga level 33 ɗin. Kasancewar ma'abota izza sukan koyi sabuwar fasaha ne a kowane sabon mataki da suka shiga. Shaiba yana ƙoƙarin cewa da ya kai level 33, duk da cewa ba sabon mataki ne ya shiga ba, zai yi ƙoƙari ya canza ɗaya daga cikin tsoffin fasahohinsa da yake da su yayin da zai maye gurbin ta da ɗaya daga cikin manyan fasahohi masu darajar Grade 5 da ya gada daga Sarki Tambaɗisu. A hankali a hankali yana son ya maye gurbin dukkanin tsoffin fasahohinsa da yake da su da waɗanda Sarki Tambaɗisu ya bar masa. Yayin da Shaiba yake cikin halwar izza kuwa, a cikin birnin Kaisus wata mace mai gashi ruwan ƙasa tana zaune a kan kujera a cikin hotel ɗin da ta sauka tana shan shayi. Wannan ba kowa ba ce face Isha Shen, wato dai wannan 'yar kasuwar wadda ta fito daga tsibirin Jabal, wadda ta kasance a cikin wannan birni inda take son tabbatar da cewa jita-jitar da ta ji ta kasancewa sabon shugaban wannan yanki ya magance matsalar yankin Aswad gaskiya ce ko dai magana ce irin ta ƙanzon kurege.
A cikin waɗannan kwanaki da suka wuce, ta tura mai tsaron lafiyarta wato Ilu ya je ya bincika mata ya gano mata cewa gurin nan da mutane 200 suke aiki akwai wani canji da aka samu ko kuwa dai yana nan yadda yake. Bayan ɗan wani lokaci tana shan shayinta sai mai tsaron lafiyar nata ya dawo, fuskarsa cike da murmushi yayin da yake cewa, kamar yadda shugaba Isha kika yi tsammani, ƙasar wannan yanki na Aswad ta farfaɗo daga yanayin da take ciki. Ga abin da na gani a iya gurin nan da mutanen suke aikin gona, ƙasar gurin ta canza, ba ta da wannan tsohuwar matsalar da ke damunta a da. Kamar yadda na yi tunani, yanzu dole ne mu yi ƙoƙari mu haɗu da wannan Shaiba ɗin. Wannan birnin yana da buƙatar abubuwa da dama waɗanda muke siyarwa a tsibirin Jabal, Isha ta faɗa fuskarta cike da murmushi kamar wadda ta tsinci dami a kara. Bayan haka ta kirawo ma'aikacin wannan otal ɗin da take ciki inda ta buƙaci ya haɗa mata zama da Shaiba domin yin kasuwanci. Ta yi imani cewa idan ta taimakawa wannan yanki na Aswad a yanzu, za ta samu matsayi babba a wannan yanki a nan gaba. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin wane taimako Isha take ƙoƙarin bawa wannan yanki.